Ko kama baccin zomo. Kawai sai ya ga cikin dare ya ji motsi, ashe ta bashi. Ta je ta ɗauko inda ya aje kaya ne, ta diba, ta caje, ta raba biyu, ta ɗauki rabi, ta mayar da rabi. Rabin ta ɗauka sai ta buɗa wannan kwaba take ko mene ne, sai ta sa kuɗin ƙarƙashin kayanta, sai ta danne, yana kallon ta. Sai ya banza da ita. Sahiya ta waye, ya ɗauko kaya ya saya lalaba ce, a'a, ni fa ina maki wanga abu, ni ba ku lalaba shi kuɗi na ba. Ce an kai ce kuɗi na kaza ne, amma na kaza. Ta ce to wallahi bata gani ba. To na san dai je ke tambayan kaza, ke ce baki da ko sisi. To wallahi ba caji zan yi cikin ɗakin ga. In na kama kuɗi ke kai man sata. To ni wallahi sai dai in sheri za ka yi mani wallahi. Ka san su ƴan rawatsa. Ana buɗe sif sai ga kuɗi ƙarƙashin kaya an ɗauko. Kuma sai ta hishi faɗa. Jama'a, kun yadda ana yi? To idan matan aure suna irin waɗanga ɗabi'u, ta ya za a yi ɗiya su zama masu tarbiyya saboda Allah? Ta ya za a yi ɗiya su zama masu tarbiyya? Saboda haka, ƴan uwa musulmi, dalilin tahowa mu nan gurin ba don komi ba, domin kiran kawunan mu zuwa ga ɗabi'u na musulunci. To mu yi haƙuri, mu daure, mu dawo zuwa ga ɗabi'u na musulunci. Su kwanukan na duniya takaitattu ne kuma ƙararru ne. Walau ishta alfan summa alfaini ba'daha, wala budda min yawmin tasiru ila alqabr. Ko da za a baka shekara 1000, a ƙara ma 2000, to dole dai sai an cimma wani yini ka gama shekara 2000 an kai ka cikin kabari ansa. Kuma daga kai sai abin da ka aikata. Masu sira suka ce Annabi Isa alaihi salam, wasu na cewa bai ma yi wurin zama ba, ko gari bai yi ba. Saboda ya ga duniya da akwai masu shekara 8000 har dubu goma sha wani abu, amma duk an yi sun yi me, sun mutu. Aka dawo ga 'yan shekara 4000, 3000, amma dai duk sun mutu. Lokaci ne ba kowa ka kai shekara 250 ba. Sai ce mai shekara 8000 ya mutu, balle shekara 200 in tsaya na wahala wani gida ko wani abu. To mu lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sittuna aw sab'una qalilan ma yatajawazuna. Shekara 60 ko 70 kaɗan ne kaɗai ka kai 100. Yanzu don da an ka ba zaɓi, Allah sa ka yi 150, sai ya ce ba amin ba. Ya zama tsumma. To yanzu a waɗanga shekaru in 60 ne, yanzu bari ki ji lissahi, in 60 ne za ki mutu, nawa a gare ki yanzu? In kina da 50 saura 10. Kai? In 55 ne saura 5. In ko ke kai 59, to ki shirya. Wata 12 na rage. In shekara 40 gare ka za ka mutu, to kana da shekara 39, saura shekara nawa? In kulle muku magana, ƙila magana wasu malamai, ranar 27 ga watan Ramadan ɗin da ya wuce, wani an kwashe ke mai sauran kwanuka ne na duniya, bai ganin wani Ramadan. Ni ne, kai ne, ku ne, ke ce, ke ce, ke ce, wani Ramadan bai dawowa sai wani ya mutu. Ya an kwashe ke mai mi kwanuka ne. To yanzu ke yi imani ke yadda haka, to wallahi ki shirin zama lahira, duniya ke kusa barinta. In ni ne in shirin zama lahira, duniya na kusa mi, na kusa barinta. Kuma kunya guda za a yanka a sa ka ciki, daga kai sai aikinka. Kabari ya ce bawa leƙo, akwai wani abu ciki? Ka ce ba komi. Ya ce to in ka shigo ka ji wani abu, wallahi kai ka zo da shi da duniya. Wasu sun kwashi wuta da ta za su, an sa su ba wuta, amma ana barowa garwashin wuta na jahannama a yawa yaron su kewaye su. Wasu sun je ba maciji, sun kwashi macizai nan duniya sun tai da su. Wasu sun kwashi kunamu, wasu ko sun kwashi ayyuka na ƙwarai, waɗanda dalilin tahowar mu mu kira ku gaba ɗaya da mu da ku mu koma ga ayyuka na ƙwarai. Mu tsaya kai da fata, mu gyara kawunan mu, wallahi mu gyara yaran mu. Mu eba kwaɗan duniya. Duk wani kwaɗe na duniya aje shi, ki yi tsaye ki ga yaron ki Allah taimake ki ya zan na ƙwarai don ki farin ciki duniya da lahira. Ki samu farin ciki in kin gane ki kama jin daɗi. In bai nan ki gane wai ya dawo. Amma kina da ɗa in yayi ta ki ce haba wallahi har mun shakata gidan ga. Abu kowa ya ce ga nan dawowa, ki ce to mun bani mun lalace yanzu wanga yaro in ya dawo gida ya za mu yi? To ki yi ƙoƙari ki ga cewa ke hita daga wannan haɗari. Allah ka hidda mu gaba ɗaya. Ya Allah muna roƙo ka hidda mu gaba ɗaya. Allah ka ba mu iko mu gyara kawunan mu. Allah ka ba mu iko mu yi abin da ya dace ɗiyan mu su zan na ƙwarai. Ya Allah kai ka bai da ɗiya na gari. Allah muna roƙo ka ba mu ɗiya na gari. Waɗanda ka ba mu Allah ka shirya mana. Allah ka shirya maka shirya su. Ɗaliban da muke da su garin ga Allah ya sa musu albarka.
Mutanen da muke da su garin ga su ma Allah ya sa musu albarka. Garin ma Allah ya sa mai albarka. Dukiyar garin ma Allah ya sa mata albarka. Tashin hankali da muke da shi, Ubangiji Allah ka yaye muna shi. Allah ka yaye muna shi. Allah ka yaye muna shi. Nan zan yi wata magana, don Allah ku yi hankuri. Kowane gari akwai mutane kala biyu. Akwai shaiɗannu, akwai nagari. To da maganar mutanen gari ake aiki. Saboda bala'i na harkar security ya sa ƙananan maganganu suna yawo na ƙin jinin juna da jinsin gari. Cewa layi suna faɗa da 'yan Horin Batu, 'yan Horin Batu suna faɗa da 'yan layi. To mu mun ɗauke ta harka ce ta shaiɗannu, ba ta mutanen ƙwarai ba ce. In an ce muna faɗa da ku, kuna yadda? In an ce muna kuna faɗa da mu, muna yadda? To don Allah ku taimaka a shiga cikin waɗanga maganganu a ga cewa ba a biye shaiɗannu ba. Ba mu san wannan ba, amma yara shaiɗannu duk abin da aka ce sun yi cikin garinmu, wallahi ba mu gardama. Ko dattawa ne in shaiɗannu ne, duk abin da aka ce sun yi ba mu gardama. Ina fata an gane kenan. Haka nan nan garin in akwai shaiɗannu in sun yi su ma ba mu gardama. Ina fata an gane kenan. Sannan ɓangaren koyarwa, wasu suna da kishi da faɗa da da'awa. Don Allah abin da mun ka faɗi ciki yanzu nan ne, menene wanda ba na ƙwarai ba? To wanda ka je na faɗa da wagga koyarwa ko da masu yinta ko da ɗaliban nan da Allah ya ka faɗa kai tsaye, in ka goyi ba ne ka goyi ba mai faɗa da Allah kai tsaye. Wanda duka son nasara duniya da lahira, wallahi ya gaugauta, wal fauru da gaugawa farlun farilla ne, ya zo ya goyi bayan koyarwa ta musulunci ƙarƙashin koyarwa Alƙur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko kina mata kake bi ra'ayin mijinki kan ɓanna, miji kai bi ra'ayin mata tai kan ɓanna, ɗa kai bi ra'ayin uba ne kan ɓanna, uba kai bi ra'ayin ɗa ne kan ɓanna. Duk wanda ya gane daidai ya zo ya bi daidai. Allah ne ka zaɓen ka ya lurar da kai daidai. Ina fata an gane kenan. Masu shaidana ba su shaidana su, Allah shi ya san wanda zai da su. Akwai wanda baka iya magani ne, amma Allah yana ganin yana faɗa da Qur'ani, Allah yana ganin yana faɗa da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. To shi gado ne ya kai, an yi ire-ire ne baya, Allah shi ya san wanda zai yi da su. Wallahi in bai tuba ba, Allah bai jin tsoro ne, kuma Allah zai san wanda zai yi da shi. Mu dai Allah yana shaida, Allah ya sani, Allah yana shaida alheri a cikin zukatanmu ga kowa, wallahi babu sharri. Allah na shaida haka. Duk wanda ya ɗauki akasin haka na wannan shi ya jiyo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba mu ikon aiki da nasihohin da aka yi mana. To, abin da nake so mu sani a nan shine, wannan da'awa da ake shiryawa, ana shirya ta ne ƙarƙashin kwamitin da'awa, da ita ma kwamitin da'awan yana ƙarƙashin wata ƙungiya da ake kira da suna MSS, ma'ana ƙungiyar ɗalibai musulmai. To ƙarƙashinta ne ake shirya irin wannan da'awa. Wannan ba ita bace ta farko, mun yi ta a cikin garin Layin Ɗan Auta a guri guda uku. Mun gabatar da ita a nan Tasihu, mun gabatar da ita a Gangare Ihya'u Sunna, haka kuma mun gabatar da ita a makarantar mu'assasa. Wannan shine karo na huɗu da aka shirya irin wannan da'awa, kuma ba ita bace ta ƙarshe. Insha Allah duk lokacin da aka samu dama za a ƙara dawowa domin ci gaba da yaɗa da'awa a tsakankaninmu. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya karɓi ayyukanmu. Allah Ubangiji kuma ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya karɓi rayuwarmu muna musulmai. To zan miƙa abin magana ga shi shugaban kwamitin wannan da'awa domin ya albarkaci wannan zama namu da albarka da kuma yin godiya na haɗuwa da wannan haɗuwa tamu. Kafin shi shugaba gabaki ɗaya, shugaban ƙungiyar ɗalibai musulmai ya magana, zan ba da abin magana ga shi shugaban kwamitin da'awa, shine Malam Abdullahi, kuma shugaban ƙungiyar agaji. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، يا أيها musulmi, iyayen mata da maza, abokanmu, matsayina na namiji, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kaddara muna tahowa wannan gari a wannan makaranta mai albarka don gudanar da wannan da'awa.
Ba yau muka kaddara za mu yi ba, amma sai Allah ya nufi mu da yi. Haka Allah ya ga dama, haka ya tsara. Allah ya sa shi ne mafi alkhairi. Kuma ɗalibai ne gabanmu tare da malamansu suke kiran mu zuwa ga su yi mana da'awa, su saita mu. Karatun da muka sani wanda aka koya mana cikin ne aka buɗa, suke gaya mana abubuwa masu amfanin mu, su gaya masu cutar da mu, mu so masu amfanin mu, mu guji masu cutar da mu. Na girgiza ƙwarai sannan malam yake magana akan auna shekaru al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shekarunsu mahi ƙurewa. Ni ma dai ranar wurin karambani na duba wani littafi na ga Annabi Rahama ya ce komi na da lokacin nuna a girbe. Al'umma ta kuwa nunarta shekara 60, 70. Sai na wai ga tun ana cewa ana da 50, sai na ji an fara huɗu cewa ina ma ji yanzu kira da 160 ɗin nan da nake nan. To ba shi yanzu ma in yanzu ta zo ba shi kenan. Mun gaskata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kowa ya ta shiri. Kafin in gama wannan godiya, tunda ni ke jagorancin kwamitin da'awa, ina roƙo kada in yi son kaina ban ce a fara da'awar nan a makarantar da ke anguwa ta wadda nake jagoranci ba har an yi sau huɗu. Dan Allah kafin a yi ta a zagaya ta gabas, Allah ɗan karkare da tawa. Bancin kada a shi na sa rana, sai in ce rana ta ma a yi sannan mu wuce ko in ya ko in kan
Allah shi kai mu rana ita yau.
Ina roƙo. Ina roƙo.
Allah ya kai mu rana ita yau.
Kuma dan Allah mu yi ƙoƙari mu yi abu. Wallahi ba ku dai an kawo da abu ba. Ni nan jinin kamar ni aka wa.
A duk mu ne.
Kamar ni dai an kama.
Duk mu ake ma.
Saboda haka mu gyara. Tunda dai mun ji ko, wallahi mu gyara. Ba wanda ya san zai kai gobe. Kai ko an jima. Ba wanda ya sani. Mun sha gani. Tangaran tangaran. Don haka amfanin sauraron wannan da'awa, aiki da ita. Mutane mabambanta da aka ambata, duk muna ganin su, mun san su, muna ganin kwatancin su na ƙwarai. In ba mu ciki, Allah ka shigar da mu. Miyagun mutane masu miyagun ɗabi'u, har in muna cikin su, Allah ka fitar da mu. In ba mu ciki, ka nesanta mu da su. Ku mata iyayenmu, wannan wa'azi da da'awa, Allah ya sa shiga cikin zukatanku, ya zama yana su zuwa ga ɗiya. Ku gyara zamantakewar ku da mazajenku, domin shi ne tarbiyyar al'umma baki ɗaya. Ina karanta wani gari da sai ina kwatance irin kyautatawa miji, nuna mai soyayya, ɗan rako shi bakin gida, ya riƙa yan jika da mai addu'a ta gari, in an dawo ɗan tarbe shi da murna. Sai ta ce, to ai malam, yanzu in kana yin haka nan wasu ce ka ce karuwa. Na ce to ai karuwan da wanga abun sai ƙwace maka mazajen. Su ba ku yi su suna yi. Su ko abin su suke so sun kai masa wani abu. Ku kuma in ku yi lada Allah kuke so. Saboda haka mu gyara. Ya kan abin da zai yake nan godiya. Malam Yakubu iri irin a wannan gari da garinmu da duk garin musulunci, Allah ya ƙaro mana irin su. Wanda yana haka gaban mu, muna gani, muna gani, ya tafi, ya tafi, ya tafi. Allah ya kai shi wani matsayi. Allah ya ƙara gaba da shi, mu ma ya ƙara gaba da mu. Iya irin waɗanda duk garuruwan mu, Allah ba mu irin su. Su yi wannan ilimi, su yi aiki da shi. In muka duk garuruwan ga muka zauna da shi, yayi mana da'awa.
Ani ka san malam, ban san ya iya turanci ba, shi ya iya.
Ai kai dai ai shiru. Wai kun ma ɗauka man karatun daga waya.
Allah ga wata to kai ma kenan ka iya turanci.
To, da a yi haƙuri saboda lokaci, malam ya ce zai dawo. Ni dai ina fatan ba da manci da roƙona ba. Kuma muna fatan.
Amma ai ka riga ka zo tun da.
An zarta.
To shi kenan.
Allah ba mu.
Zan je yi isas. Na gode. Da ƙara albarka. Nan kuma sai mun ta juya sai mu juyo kuma. Muna nan muna yi bakin rai. In na riga ku wucewa kamar da shekaru sun ga garo, Allah ku ci gaba.
Ni kuma in samu ladan abin tana kai ma a ce da'awa da dai shugaban kwamitin da'awa, sai a ce ma yi mishi addu'a. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum
Wa alaikum salam. Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Za mu buƙaci Amir ya albarkaci wannan zama namu da albarka, aƙalla da 'yan kalmomi ɗaya ko biyu. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإيمان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan lokaci, wannan zama namu yau. Allah bisa ga ƙaddara Allah subhanahu wata'ala ya kasance. Tabbas a baya an ɗan sa lokaci wajen mabambanta har suna bisa ga wani dalili Allah dai bai kaddara mun zo ba sai yau. To, farko nasihohin da malamai suka gabatar, Allah ya saka da alkhairi. Abinda suka gaya mana na jawo hankali da nasihohi, Ubangiji Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Wannan gari, Ubangiji Allah ya ƙara mai albarka. Wannan makaranta, Allah ya ƙara albarkatarta. Tabbas akwai abun farin ciki a wannan gari sosai, duba da yadda gundumar Kuyallo akwai garurrukan da a population na yawa za a ce sun ɗara ma Farin Baton, amma mun san a harka ta ilimi, domin Allah, Farin Bata ta yi gaba sosai. Kuma duk garin da aka ce ilimi ya yi gaba a cikin sha'aninsu, ko a samu wani kaso masu tsoka sun mai da hankali wajen ilimi, to gaskiya akwai albarka da yawa da garin zai ta samu. Hasali zai yi nisa ma garurrukan da suka fi shi yawa, domin yawa ɗin ba shi ba ne ke nuna ci gaba. To, Ubangiji Allah ya ƙara ma wannan gari albarka. Yadda muka yi wannan haɗuwa, Ubangiji Allah ya tara mu a Darus Salam. Kamar yadda bayanai ya gabata cewa wannan kwamiti ne na cikin ƙarƙashin kwamitin MSS, kwamitin da'awa ne yake zagayawa makarantu. Wannan shine na huɗu da sunan da'awa. To, muna sa ran zuwa can gaba in an gama zagaye, in Allah ya so, kila za ta iya wakana a ƙara gayyato wannan kwamiti cewa ya dawo nan da sunan nasiha da jan hankali, domin tunatarwa duk wani mumini yana buƙatar ta akai akai. To, Allah ya sa mu wannan zama albarka. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.